Kada ku yi bid'a a cikin addininku, shine ma'anar wannan ayar. A cikin wannan karatun namu muna da buƙatar sanin menene bid'a ne kam. Kuma tambayoyin mutane suna da yawa akan yaya ake gane menene bid'a. Sai a rinka kawo abubuwa juz'iyat na addini, sai a ce to kaza fa ba bid'a ba ne, kaza fa ba bid'a ba ne. Wannan karatun karatu ne wanda yake da ɗan zurfi kafin ka gane shi sosai. Amma kamar yadda kuka nutsu kuka bi ni a lokacin da muka yi rabon gado har kuka iya, ai kun iya ko? Muka yi al-muharramatu fin nikah, mas'aloli masu ɗan wahala kuma kuka gane. To wannan ma ku tsaya ku nutsu ku gane sosai. In ka gane ba za ka sake tambaya ko ka tambayi wani ma ka ce kaza bid'a, kai da kanka za ka gane. Zan ba ku formula wanda da shi za ku ɗabbaka duk lokacin da kaga bid'a za ka iya ganewa, ba sai ka tambayi wani ba. Na farko, me ake nufi da bid'a? Abin da ake nufi da bid'a, bid'a kalma ce ta larabci. Asalin ma'anarta a larabci shine ikhtira'u shay'in ala ghairi mithalin sabiq. A kirkiro wani abu ba ka kufa a wurin wasu ba. Duk abin da kai ka fara to sunan abin da kai bid'a a larabci kenan. Tun da ma akwai kalmar tun kafin zuwan musulunci ma. Amma menene asalin ma'anar kalman? Shine ka kirkiro wani abu. Wannan abun sawa'un ya shafi rayuwa ko ya shafi addini ko menene ko kere-kere, duk wani abun sunan su bid'a a yare kenan. Ana fahimta da kyau ko? Dalilin da yasa kenan ma Allah ya ce badi'u samawati wal ardi, Allah shi yayi bid'an sama da ƙasa, saboda sama da ƙasa a wurin wani Allah ya kwafa ya ga sample yayi. Allah da kansa ya kirkiro kayansa, don haka Allah ya yi bid'an sama da ƙasa. Ma'anansa shine ya kirkiro sama da ƙasa. Yanzu mu mutane ɗin nan da Allah ya fara halittar mu, mutum na farko da ya annabi Adam, kawai sai plan, sai ya gaya wa mala'iku plan ɗinsa, inni khaliqun basharan min tin, zan halicci wani irin halitta, halittan jinsin bil'adama da tabo. Kaga ba alaka da haka ya gina, fa idza sawaituhu, zan gina shi ya zama yanda za ku gan shi, faqa'u lahu sajidin. Sai ya yi shi ba tare da sun taba ganin irinsa ba, kuma Allah bai taba halittar wani abu kama da irin wannan ba. Wannan shine bid'a kenan. Akan irin wannan ɗaya Allah ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusul, ka ce musu ni ai a harkan manzanci ni ba bid'a ba ne, ba kaina aka fara ba, an yi waɗansu. An fahimci wannan? Don haka wane ne farkon bid'a a harkan annabta? Shine a harkan manzanci shine annabi Nuh, shi ya fara. Kun gane maganar? Amma wannan duka bid'a ce lugawiyya, wato bid'a linguistically kenan. Sannan sai kuma bid'a a shari'ance, in ka ji manzon Allah sai ya ce kada ku yi kaza, bid'a ne. Ko ka ji ya faɗi kalmar bid'a, to wace irin bid'an ake nufi? Ko kuma ka ji ta wanda malamai suke magana akan an hana, shine bid'a irin wanda a shari'ance aka hana. Ma'ananta shine wato tashri'u shay'in fi dini mimma lam ya'zan bihi Allah. Abu mai sauƙi kenan, simple definition. Tashri'u shay'in fi dini mimma lam ya'zan bihi Allah. An ciro wannan ta'arifin ne daga abin da Allah ya faɗa a suratul Shura, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Bi ma'ana shar'anta wani abu a addini a ce abun samun lada ne ko abun neman tsira daga wuta ne, daga azaba, amma wannan abun Allah bai yi izini a shar'anta shi ba. Shine ma'anar bid'a a addini. Jama'a an fahimta? Bid'a a cikin addinin musulunci haramun ne, hukuncinta kenan. Sannan kuma bid'a a cikin addinin musulunci a cikin layin laifuffuka na haramun tana sama da sauran abubuwa na saɓo. Abubuwa na saɓo kala biyu ne, akwai ashubuhat, akwai ashahawat. To bid'a tana cikin layin ashahawat, ashubuhat ne. Don haka ashubuhat kuma sun fi tsananin laifi sama da ashahawat. Ashahawat su ne laifuffukan da ake da gangan jiki. Ƙarya tana ciki, sata tana ciki, zina tana ciki, shan giya yana ciki, cuwa-cuwa yana ciki, corruption yana ciki, duk wannan yana ciki. Shi ake ce mishi mene? Ashahawat. Shinun ɗin farko kenan. Sai ashubuhat, su kuma su ne abubuwan da ba gangan jiki ba ne yake fara su, asali daga cikin zuciya ake kirkiro su. Zuciya ce take san'anta su, sannan in ka gansu za ga kamar suna da kyau.
Su ne ashubuhat. Su waɗancan dama za ka ga ba su da kyau. Kowa wanda zai yi zina ya san laifi zai yi, kowa wanda zai sha giya ya san laifi zai yi, shi zai zauna ne ya sha kayansa ya more, amma ya san laifi zai yi. Amma ashubuhat za ka yi kana ɗauka kana yin daidai ne. Duk wanda yake sujada wa gunki ya jin daɗi kuma yana gani daidai yake yi. Duk wanda yake bauta wani wanda ba Allah ba yana gani daidai yake. Duk wanda yake bid'a shi ma yana gani daidai yake yi. Shine ashubuhat, saboda shubuha ta riga ta nade masa zuciya. To laifin ashubuhat ya fi yawa sama da laifin ashahawat. Jama'a, an fahimta? Idan zan muku fashin baki, wannan maganar Sufyanu Thauri shi yake faɗa, ɗaya daga cikin manya-manyan magabata, tabi'i ne, yana cikin tabi'ai. Yake cewa bid'a tana sama da alma'asiya a wajen laifi a wurin Allah. Yace saboda duk wanda ya aikata ma'asiya, sabo wanda muka faɗa na cikin ashahawat, zai tuba, amma duk wanda ya bid'a shi kuma ba zai tuba ba, saboda zai ga daidai yake, sai dai ya ƙara kuma ya jawo wasu su taya shi. Babu wanda zai sha giya kuma ya zo yana wa'azi akan mutane zo su sha giya, sai dai ya ɓuya in zai yi. Amma duk wanda zai bid'a ba zai ɓuya ba, zai yi a fili ne kuma ya gayyaci mutane a zuwa taro a yi tare. Saboda haka laifinsa ya fi muni saboda wanda yake shan giya, sama da wanda zinaci, saboda ɓarawo. Ba ni na faɗa ba, Sufyanu Thauri. Jama'a, an fahimta? Abin da ya sa ya faɗi wannan magana ita ce shine saboda mutumin da yake aikata bid'a yana rusa addini ne, amma wanda yake aikata shan giya bai rusa addini, yana rusa halin kansa ne. Yanzu in ka ga mutum yana shan giya sai ka ce ka kana jin sha'awan za ka yi koyi da shi, sai dai kana so ka zama ɗan iska kamansa. Amma wanda yake aikata bid'a sai ka ji sha'awa, sai ka ji kama bari ka shiga. Don haka wannan rusa addini yake yi ta cikin gida, wancan kuma ta waje yake yin kayansa. Jama'a, an fahimta? Kuma duk wanda ya ga malam wane yana shan giya ba zai ce bari ya koyi da malam wane ba, amma ya ga malam wane yana bid'a zai ji daɗi zai yi. Shi yasa ya zama huwa ashaddu min al ma'asiya. Jama'a, an gane wannan? Ba sai na karanto muku dalilai ba waɗanda suke nuna cewa bid'a haramun ce kuma babban laifi ne. Amma kaɗan daga cikinsu shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana a cikin Alƙur'ani: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Yace hanya ta guda ɗaya ce, ku bi ta, kada ku bi wata hanyar da waɗansu suka kawo wanda ba nawa ba, wannan zai kautar da ku daga hanyata. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi don ya koya wa mutane wannan ayar mai take nufi, sai ya ja layi, sai ce wannan ita ce hanyar Allah. Sai ya ja layuka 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 waɗanda su kuma suka rabu daga jikin wannan layin, sai ce wannan su ne hanyoyin da Allah yake cewa asubul ke ne, ce kar ku bi su, wannan hanyar Allah a miƙe take, ƙwaya ɗaya ce. An fahimta? Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗa cikin suratu Ali Imran, ya ce Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum, har zuwa lokacin da yake cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kada ku zama kamar da suka rarraba addini kuma suka sassaba. Ba abin da zai jawo a rarraba addini sai bid'a, saboda addini ƙwaya ɗaya ne kuma koyarwar manzon Allah san ƙwaya ɗaya ce. Bid'a ce irin ta aqida, ita ta jawo mutane suka rarraba addini. Allah ce kar ku shiga cikin irin wannan layi na raba addini, kar ku shiga ciki, ku tsaya akan hanya guda ɗaya, hanyar Allah, hanyar Alƙur'ani da sunna manzon Allah sallallahu alaihi. Sai yake cewa idan kuka bi irin wannan hanyar, su waɗanda suka bi wannan hanyar, lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Sai Allah ya ce yaushe ne za mu su azabar? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh, ranar da waɗansu fuskoki suke haske farare, waɗansu fuskoki kuma baƙaƙe suna cikin duhu. Sai Abdullahi dan Abbas, almajirin manzon Allah sa sama, akan tafsirin Alƙur'ani ya ce bari ga muku fasarar wannan ayar. Ya ce yawma tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal furqa. Ya ce ranar da fuskokin masu bin sunna za su yi haske, ranar da fuskokin masu yin bid'a kuma za su yi duhu. Kaga nuna cewa bid'a haramun ce, kuma bid'a babban laifi ne. Daga cikin dalilai, manzon Allah sallallahu Ubangiji madaukakin sarki ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna.
Waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sam ko abin da annabi yake kai al'amarinsa, su ji tsoron kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta same su. An fahimta? Me ma'ana an tusibahum fitna? Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa, kowa san tafsirin Ibnu Kathir, don Allah aleka a game ya ce akan wannan aya. Sai ce an tusibahum fitna shine an tusibahum fitnatun ay fi qulubihim min kufrin aw nifaqin aw bid'a. Yace bid'a fitina ce. Yace duk wanda yake saba manzo Allah san fitina da ta iya samun sa shine ko ya fada cikin bid'a. Duk wanda ya shiga cikin bid'a fitina ta same shi. Allah ka raba mu da fitina. Waɗanda aka fitine su Allah ka warke, Allah ka ba su lafiya. Dalilai suna da yawa, ba lokacin kawo su duka. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa wanda suka yi magana akan bid'a. Wanda ya fi fitowa fili shine hadisin Aisha, wanda duka mun san shi, yana cikin arba'una hadithan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini, a cikin al'amarin mu wannan wanda baya cikin sa, fa huwa raddun, to an mayar masa kayansa. Kenan malamin da ya kirkiro bid'a an mayar masa kayansa. To wanda ya aiki da shi kuma fa, shi ba mayar masa ba? Sai manzon Allah sai ya yi ƙarin bayani ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Shi ma wanda ya aiki shi ma an mayar masa. Don haka da malamin da almajirinsa dukkan su ba a so. An fahimta? Hadisi na gaba shine hadisin al-Irbad ibn Sariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane ya musu wa'azi mai tsayi mai shiga jiki, suka yi kuka, suka yi kuka, suka yi kuka, suka tsuma. Shine sai aka ce ya Rasulullah, wannan wa'azin naka kamar na bankwana, to ai ya kamata ka mana wasiya. Manzon Allah san wasiyarsa ita ce ayi sunna a bar bid'a. Wasiyarsa kawai ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, a'addu 'alaiha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla bid'atin dalala. Yace ina tsoratar da ku kada ku yarda ku riƙe sunnata, kuma kada ku yarda ku riƙe duk wani abun da aka kirkiro shi a cikin addini. Yace saboda kowace bid'a bata ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum inda yayi wa'azi sai ya faɗi wannan magana, galibi in ya zo sai yayi khutbatul haja, ya ce amma ba'du fa inna ahsanal hadithi kitabullah, ko asdaqal hadithi kitabullah, ko khairal kalami kalamullah, ko kuma khairal hadithi kitabullah, haka yake faɗa. Sai ce wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi. Yace duk wata shiriya kuma sai shiriya ta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba shiriyarsa ba kuma to lallai ba shiriya ba ce, bata ce. Wa khairal huda huda Muhammad. Yace kuma wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine bid'a. Ashe bid'a sharri ne. Mafi sharrin al'amari shine bid'a. Wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk abin da aka kirkiro bid'a ce, wa kulla bid'atin dalala, riwayan Nasa'i kenan, wa kulla dalalatin finnar, kowace bata kuma tana cikin wuta. To yanzu dai mun ji hukuncin bid'a ko kuma mun ji abubuwan da Allah da manzon Allah sun sama suka ce dangane da bid'a. Abin da yanzu ya kamata mu gane shine ta yaya ne ake gane bid'a. Wannan shine babban matsala. Mun yarda da cewa dukanmu bid'a ba kyau, to amma ya ne za ka yi ka gane abu kaza bid'a ne? To shine zan baku formula guda huɗu ko guda biyar. In ka gane wannan abun, to daga yanzu za ka gane menene bid'a. Wannan su ake ce musu dawabitul bid'a, da ya ake a gane bid'a kuma a bambanta ta cewa abu kaza ba bid'a ba ne. Dabiti na farko shine duk abin da ya zama bid'a to zai zama yana da alaka a cikin addini ne, kuma an yi ne ana so a samu lada, kuma ana neman kusanci zuwa ga Allah. Ku gane wannan abun, ka'ida kenan ta farko. A kan wannan ka'ida ne da yawa mutane suke ruɗewa. Wasu kuma ba ruɗewa ba ne, jahilci ne. Wasu kuma summun bukumun umyun ne fahum la yarji'una. Ana maganan bid'a sai mutum ya ce maka rediyo fa, sai mutum ya ce maka jirgin sama fa, sai mutum ya ce maka hita fa. Wannan shine summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Manzan Allah sai ya ce man ahdatha fi amrina, a cikin al'amarinmu na addini, kai kuma ka zo kana ce jirgi, na ruwan annabi da jirgin ka.
Fi amrina yana magana kan harkansa, harkan da ya zo. Manzo Allah ya zo don ya harkan jirgi ne, ya zo don ya karantar da addini. A cikin harkansa ne karka sa masa baki, amma jirgi na ruwan shi da jirgin ka. An fahimci wannan? Don haka dabiɗi na farko shine bid'a tana shiga cikin ainun ɗaya ne banda ɗaya ainun ɗin. Akwai abubuwa guda biyu, shine al'adat da kuma al'ibadat. To bid'a tana shiga cikin ainun ɗin al'ibadat ne, ba ta shiga cikin ainun ɗin al'adat. Al'adat shine harkan al'adu, harkan zamantakewa ta duniya. Duk wannan bid'a ba ta shiga ciki. Kai a musulunci ana son a yi bid'a ne a cikin abubuwa na al'adat. Allah ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ku gani a duniya naku ne, ku yanda kuke so da shi. Don haka Allah yana so a yi bid'a a cikin harkar. An fahimci wannan ko? Allah ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya kirkiri halittar ku daga ƙasa, sai ya ba ku renon ƙasan, ya ba ku riƙe ƙasan don ku haɓaka ta, ku kawo abubuwa sabi, duk abubuwa na ci gaba, science and technology. Allah ce ai haka shine wasta'marakum fiha. Haka Allah yake so al'amarin duniya ai ta kawo abubuwa sabi, amma al'amarin addini a tsaya cak, kar a ƙara, kar a rage. Shine bambancin ainun da ainun. Jama'a, an gane wannan? Kuma duk wanda ya aikata bid'a ya yi ne akan yana neman a bashi lada, ko kuma yana so ya jingina shi da cewa wannan harkar harka ce ta alheri, ta addini. In mutum ya kawo wani abu wanda bai da alaka da addini, sai mu ce masa you are welcome, kuma sai a karɓa a ci amfaninsa. Amma yana da alaka da addini, to addini baya buƙatar ƙari ko ɗaya, kuma baya buƙatar rage. Dalilin da yasa kenan idan mutum yanda zaka ƙara gane wannan ya ne ake bid'a ya jingina shi ga addini kuma abun ya zama bid'a ne ba sunna ba, shine ita bid'a zaka samu bata da iyaka. In aka samu ƙofa ta shigo, to za a yi ta buɗaɗa ta, a yi ta faɗaɗa ta. Amma abin da addini, in manzon Allah sai ya zo ya ce ku, Allah ya ce ku yi sallah, manzon Allah ya raka a huɗu, to har duniya ta nade ba za taɓa ƙara daga raka a hudun nan ba. Ko zai yi wa ƙara? Alola, tun da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin alola, yana shafa kunne sau ɗaya, ya shafa kai sau ɗaya, to ba yanda za a yi kuma a ce wata rana mutum zai zo sai ya wanke kan kuma ka ce yayi daidai. Ba zai taɓa yiwa ba, saboda shi ba a bukatan ƙari. Ko da nakan ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi kyau, to ya fi muni ne, ba ya fi kyau ba. Wanda ya wanke kai ai ya fi kyau akan wanda ya shafa, ko wanda ya zo yin taimama. Shi saboda shari'a ita ba ruwanta da hankalinka. An ce a wanke da ruwa don a yi tsafta, da babu ruwa kuma sai aka ce a sa ƙasa a ƙara ɓatawa. To shine mai kyau ɗin, saboda irin na manzon Allah ne sassa, kuma ba za taɓa gyarawa ba. Amma in bid'a ce, in mutum ya kawo wani abu ya samu shiga, to sai a samu sai a ɗan ƙara. Ku bani misalin wani abu ɗaya da kuka sani. Duk abin da zaka iya tunawa na bid'a, in aka fara, to wanda da suka fara kullum yana ƙaruwa, ana samun ci gaba. To yanda ake gane bid'a kenan. Kace maulidi? Maulidi bid'a ne? A to mu sashi a cikin wannan mahangar mu gani. Sai mun gama karanta wannan dawabit din za mu gane zai samu shiga ko ba zai samu shiga cikin bid'a ba. Amma daga nan dai in muka tsaya za mu tambaya mu gane duk wani abu na addini, in addini ne kuma gaya ce a cikin addini, to akwai ka'idojin da yanda ake yin sa. Shi yasa su sallah akwai farillan sallah, akwai sunnonin sallah, akwai waye mustahabban sallah a cikin littattafai. Akwai farillan maulidi ko? Akwai sunnoninsa, akwai mustahabbansa. Sannan kuma lokacin yadda aka fara shi da haka ake har yanzu. Sannan asalin maulidin da aka shigo da shi na waye? Na annabi. Daga baya kuma sai waye samu shiga? To wannan da haka ne ake gane bid'a. Kuna ganewa ko? Dabidi na biyu shine ita bid'a ana samun ta in ma fi asalin ibadati wa in ma fi sifatiha, ko a samu a tushen abu na ibada ya zama shine aka kirkiro shi a matsayin shi yana zaman kansa, ko kuma wata ibadar dama tana nan amma sai a canza siffarta. Duk wannan bid'a ne, da haka kuma ake gane shi. An gane ko? Yanzu misali akan wato bid'a akan asalin abu. Allah Maɗaukakin sarki misali ya gaya mana akan a cikin suratul Hadid, ya ce wa rahbaniyatan Ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Da Allah bai taɓa rubuta cewa a cikin shari'a musulunci akwai wani abu shi rahabaniya ba. Sai mutanen wato a wanda suka biyo bayan Annabi Isa, Nasara kenan, sai suka kirkiro wani abu shi rahabaniya, shine zama a cikin coci, mutum yana da sunan ibada amma kuma yana abun nan ya killace kansa, ba zai yi aure ba, ba zai yi waye ba, ba zai wada. Wannan abun shi ake ce masa rahabaniya. Kaga wannan kirkiro shi aka yi, da babu shi a cikin tushen addini. Tun kafin babana ya iso ina masa maraba da zuwa. Naga Sheikh Nasir Abdul Muhyi ya iso. Saboda haka wannan shi ake nufi wato alibtida'u fi asli din, kirkiro abu a cikin tushe na addini. Sannan abu na biyu kuma shine wato kirkiro abu a cikin wato siffa ta addini, da siffar ga yadda take. Kamar yanzu mutum a ce mutum zai yi alola, da ya zo alola yadda na faɗa sai ya wanke sama da abin da aka ce ya wanke. Wannan ya zama mene? Wannan ya zama bid'a. A'a. Kun gane wannan dabitin? To sai dabiti na gaba, dabiti na uku shine ana samun bid'a, albid'atu imma an takuna fi'liya wa imma an takuna tarkiya. Na'am, dabiti na uku shine bid'a tana zama ko fi'iliya ko tarkiya, ko mutum ya aikata wani abu ko kuma barin wani abu. Kamar yadda muka ce a shari'a barin abu ma ana kiransa aiki. Muka ba da misali da zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sai aka kira tarkuhum lil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, sai aka kira shi fi'il. To bid'a wadda aka aikata da bid'a wadda kuma wani aiki ne da shari'a ta ce ayi, kai kuma sai ka bari ka ce ba za ka yi ba, shi ma na iya zama bid'a. Misali akan abin da mutane mutum zai iya aikatawa shine abin da ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye sai ga wani mutum can yana tsaye a rana. Sai Annabi sai ya ce waye wancan kuma? Sai aka ce Abu Isra'ila kenan. Ya ce wannan Abu Isra'il ɗin nan nazara an yaquma wala yaq'ud wa yastadhilla wa yatakallam, ay wala yastadhilla wala yatakallam wa yasum. Yayi alkawari wa Allah ne, ya ce shi ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai zauna ba, kuma ba zai magana ba, kuma ba zai ci abinci ba. Yayi wa Allah alkawari. Shine Annabi sallallahu alaihi ya ce murhu falyatakallam wal yastadhilla wal yaq'ud wal yutimma sawmahu. Ku ce masa yayi sunnar ya ajiye bid'ar. Ku ce masa ya ci gaba da azumin, ita sunna ce, amma ya zauna kar ya hana kansa zama, ya shiga inuwa kar ya hana kansa, kar ya sa kansa a rana, sannan kuma yayi magana kar ya hana kansa magana. Kaga wannan aiki ne ya dora wa kansa, kaga bid'a ce fi'iliya. Sai Annabi sai ya ce masa a ce masa ya bari. Duk inda Annabi sai ya ga bid'a baya bari sai ya hana. An fahimta? Sannan kuma ana samun bid'a kuma ta zama tarkiya, mutum ya ce ba zai aikata abu kaza ba. Kamar hadisin mutanen nan guda uku suka yi alkawari, ɗaya daga cikinsu ya ce shi ya sumu dahara wala yuftir, shi zai yi ta yin azumi ba zai ci abinci ba. Wani kuma ya ce shi ya ƙumun laila wala yanam, zai ci gaba da yin bacci, da yin sallah a cikin dare kuma ba zai sake yin bacci ba. Ɗayansu kuma yake cewa shi la ya tazawwajun nisa, shi ba zai aure ba saboda ya samu yayi ibada. Shine aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce amma ana fa ana atqakum lillahi wa akhshakum la, ni na fi ku tsoron Allah kuma ni na fi ku takawa ga Allah, ni na fi kowa kusa da Allah. Ya ce lakin ni asumu wa uftir wa usalli wa anam wa atazawwaju nisa. Ya ce ni kan ina sallah kuma ina bacci, ina yin azumi kuma ina cin abinci, wa atazawwaju nisa kuma ni ina auren mata, faman raghiba an sunnati falaysa minni, ko mutum ya so sunnata ko kuma baya tare da ni. Kaga su suka hana kansu abin da Allah ya yarda musu. Wannan shine bid'a tarkiyya kenan. Sannan dabiti na huɗu wanda shine mafi muhimmanci a ciki, shi wannan yana da alaka ne da ƙa'ida ce fiqhiyya, yanda ake gane dabitin wato al-ahkamu shar'iyya, yanda ake cire wani abu hukunci na shari'a a yi ko ba za a yi ba. Bid'a tana tabbata a cikin abubuwa na ahkam shar'iyya ne ma tawafara dafi'uhu wa intafa'a mani'uhu fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ya faru Wanda ya ƙaddari ko ya bukaci a faɗi wani hukunci, sai manzon Allah sallama sai bai faɗa ba, to kai yanzu in ka faɗa ka kawo bid'a. Amma ya zama bukatar faɗan abun ta taso kuma ba a samu mani ya hana ba, to kai yanzu sai ka faɗa ko kuma ka kawo, to wannan shine tsantsan bid'a. Amma bukatar abun a lokacin manzon Allah bata taso ba, sai daga baya ne ta taso, to ko kai yanzu ba bid'a bane. Wannan shine yafi kowanne muhimmanci. Ko kuma bukatar ta taso a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi sai wani abu ya hana, kai yanzu sai ka samu dama ba abun da ya hana, to in kai ba bid'a bane, ka raya sunna. A cikin shari'ar musulunci akwai abubuwa da ake ce musu al-ahkamul khamsa, hukunce hukunce na shari'a guda biyar. Hukunce hukuncen shari'a suna tabbata ne ta hanyar ko ya zama abu mantuqun bihi ko kuma maskutun anhu, ko ya zama annabi sallallahu alaihi yayi magana akai, ko shari'a ta yi magana akai, ko kuma an yi shiru akai. Duk abinda annabi sallallahu alaihi yayi magana akai, to ko ya zama in ma amrun ne wa in ma nahi, ko ya zama ya ce ayi ne ko kuma ya hana. In ya ce ayi ne, to ko abin ya zama wajibi ko abin ya zama mustahabbi. In ya ce kar ayi ne, to ko abin ya zama haramun ko kuma abin ya zama makaruhi. Wa in ma litakhyir, ko kuma ya faɗa ya baka zaɓi, wannan shi ake ce mubah. Wa'annan duk suna cikin shari'a, zaka same su: abu kaza halal, abu kaza haram, abu kaza wajibi, abu kaza haram, abu kaza makaruhi, abu kaza. An gane wannan? Wannan su duk su ne shari'a. To wani abun kuma na gefe ɗaya shine annabi ya yi shiru bai magana akai ba ko kuma bai aikata ba, shine maskutun anhu. To in ya zama maskutun anhu, me yasa annabi sallallahu alaihi ya shiru? Ko dai ya zama annabi sallallahu alaihi ya yi shiru saboda bayi bukatar abun ne a lokacin. To duk abin da annabi a lokacin zamaninsa baya bukata, wani zamani ya zo sai aka samu ana bukata, to in aka kawo sunna ne, an raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi. Lokacin manzon Allah sallallahu ana karanta alqur'ani da kani, kuma ana rubuta shi a cikin akan ganye da kan duwatsu, amma ba a tara shi a wuri ɗaya ba. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu ya bar duniya, aka zo zamanin Abubakar, sai Umar ya bashi shawara, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, sai ya ce masa, me yasa ba za mu tara alqur'ani ba? Ya ce, ya zan yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi bai yi ba? Sai Umar ya ganar da shi cewa wannan ba bid'a bane. Manzon Allah san a lokacin baya bukatar tara alqur'ani, shi yasa bai tara ba. Mu kuma yanzu muna bukata. Me ya taso shine alarammomin mu ana ta kashe su. Kuma lokacin manzon Allah san an dogara ne da abin da yake cikin zuciya, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To yanzu bukata ta taso, innahu la khair. Sai Abubakar ya gane wannan ba bid'a bane, sai aka tara Qur'ani. Jama'a, an gane wannan? Wani abun kuma zai faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bukatar yi amma wani abu ya hana shi, to ko an yi daga baya ba laifi bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun je jikin ɗakin Kaaba, sai ce wa matarsa Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, sai ce da ita tana so ta shiga ɗakin Kaaba ta yi nafila, sai ta ce an cika. Sai ce mata, kina iya nafila a can jikin Hajarul Aswad, a cikin Hijru Ismail. Yace shi ma ɗakin Ka'aba ne. Yace lokacin da aka zo gina ɗakin Ka'aba, Qurayshawa sun zo gina ɗakin Ka'aba, sai kuɗin su ya ƙare, ba samu sun haɗa gaba ɗaya ba, wancan wurin sai suka bar shi, sai aka gina iyana. Ni kuma yanzu inda na samu dama da sai in rusa ɗakin Ka'aba sai in cika har da can. Ya ce kai ma da suka zo ginawa sai suka sa ƙofar a can sama saboda rowa, duk wanda ya zo sai ya biya kuɗi kafin ya hau. Sannan kuma aka tara zinari a ƙasa aka rufe, ba a ba mutane ba. Ya ce ni yanzu inda ba don ina tsoron kada a ce na kawo sabon abu da na rusa ɗakin Ka'aba, na gyara ginin, kuma da na cire kuɗin da na raba wa mutane, kuma da na sa ginin sa ya koma ƙasa. Wannan me ya hana Annabi sallallahu alaihi yi? Ya ce yana tunanin kada mutane su ce kaza, sai bai yi ba. To inda mutum daga baya zai zo ya haka, kamar yadda aka samu wasu khalifofi a baya sun yi haka, to ya zama wannan ba bid'a ba, saboda wani abu ne ya hana shi. Misalin abin da ya fi fitowa fili akan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowa yana yin sallarsa ta nafila ta tarawihi a gida ne. Sai kawai wata rana sai annabi sai ya fito yana yin kayansa, sai wani sai ya zo ya bi shi, wani ma ya zo ya bi shi, sai aka taru. Kwana ɗaya biyu sai aka cika. Sai annabi sallallahu alaihi da aka zo kwana na huɗu sai ya ki fitowa, sai kowa yi nasa. Shine daga baya ce abin da ya hana ni in fito shine in na ci gaba da zuwa za a wajabta shi, in kuma aka wajabta shi Allah zai dora muku wahala, ni kuma bana so a dora muku wahala. Me ya hana annabi san a ci gaba da jam'in tarawihi? Saboda wani dalili ne da ya hana. Bayan ya rasu ya bar duniya, za a ci gaba da yin wahayi a ce kaza wajibi bayan ya rasu? Ba za a yi ba. Shi yasa lokacin Umar sai ya tara mutane ya ce a ci gaba da wannan sunna. Jama'a, an fahimta? To.
To a yanzu duk wani abun da ka gani cewa zai shiga cikin wannan zabi ɗin, to da haka ne zaka iya tantance abu kaza bidiya ne ko ba bidiya ba. Misali, tunda mun ce tara Alqur'ani ba bidiya ba ne saboda lokacin manzo azam bai buƙatar haka. Rubuta hadisai da aka yi, Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Darul Hijra, Allah ya masa rahama, shi ya fara rubuta hadisi a littafi. Wani abun bidi'a ne? Lokacin manzon Allah san babu littafin hadisi, kuma gabaninsa babu saboda ba a buƙata. Zamani ya zo kuma wanda ana buƙata sai ya haka. Su Imamul Bukhari da suka rubuta, da duk littattafan da kaga an rubuta, da tadwin da aka yi na littattafan fiqhu, duk wannan da lokacin manzon Allah ba haka aka yi ba. To manzon Allah su sama a lokacin sa bayi buƙatar hakan,